Yawa aiki. To, masha Allah. To.
To, a halin yanzu muna tare da kwamishina na ma'aikatar raya karkara, walwala da jin daɗin al'umma, wato Honorable Ali Lawal Zakari. Ranka daɗe, barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai.
To, ranka daɗe, a daidai wannan lokacin ne ka anshi ragama tafiyar da ita wannan ma'aikata bayan an samu rantsar da ku, wato ka kama ragamar ita wannan ma'aikata. Za mu so mu ji waɗanne irin abubuwa ne ka tarai a ita wannan ma'aikata yanzu wanka yanzu da kuma irin tsare-tsaren da aka taho da su.
To, alhamdulillah. Da farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mai girma gwamna Malam Dikko Umaru Radda, gwamnan jihar Katsina, dama ya zaɓo mu cikin mutane da dama, ya naɗa mu a matsayin kwamishinoni. A ita wannan ma'aikata tawu ko kuma wannan ministry sabuwa ce, tana cikin sabbin ministries wanda an ciro wasu wurare ne da wani wuri aka haɗa. Kamar da kuke gani, akwai permanent secretary wanda za mu yi aiki da shi, shi ma yanzu na shi ne aka turo, yanzu muka gaisa da shi. Amma dai duk da haka shi aiki ne wanda dama cikin CV ɗina ina ga ita mai girma gwamna ya amfani ya turo ni wannan ma'aikata. Ni tsohon ma'aikaci ne na social welfare, kuma aiki ne dama na walwalar jama'a. Na san shi, na kware a kan shi, kuma alhamdulillahi yana ɗaya daga cikin muhimman ayyuka na ita wannan ma'aikatar tamu. Sannan akwai rural development, wanda shi rural development ɗin nan, insha Allahu, mai girma gwamna akwai alƙawula da yawa al'ummar jihar Katsina wajen campaign, wata kawo campaign promises nashi. Kamar da muka sani, mai girma gwamna ya taka ward ward 361 da ke cikin jihar Katsina, kuma kowace ward akwai roƙo da suka yi, akwai kuma alƙawula da mai girma gwamna yi. To, ita wannan ministry tamu dama ministry ce ta raya karkara. Al'umman nan, ward ward ɗin nan, in ka cire manyan garuruwanmu ko kuma manyan biranenmu, ward sama da 300, ward sama da 300 akalla cikin karkara suke, cikin 360 da wani abu. So insha Allahu akwai wannan kundi na alƙawula da mai girma gwamna ya yi, za mu je mu roƙa a ba mu shi kanshi, za mu zo mu yi ayyukan mun Allah ya so ya yarda. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ba mu nasara. Sannan a ɓangaren su social development, su ayyuka na social development ayyuka ne waɗanda ya shafi gajiyayyu, ya shahi marasa galihu, ya shahi tsofaffi, ya shahi ƙananan yara waɗanda ke da cases a kotuna wanda shekarunsu ba su kai 18 ba. Akwai gida da ake aje su, remand home, yana ƙarƙashin wannan ma'aikata tamu. Akwai mutane masu nakasa, people with disability, su ma suna ƙarƙashin wannan ma'aikata. Za mu yi bakin ƙoƙarinmu na kyautata masu zamantakewarsu insha Allah, da nema masu ayyukan da ya kamata. Allah Ubangiji ya taimake mu.
To, ranka daɗe, duba da ita wannan ma'aikata kamar yadda ka bayyana sabon wuri ne aka hassasa don a ciyar da al'umma gaba. Za mu so mu ji wani albishir za a ba su al'ummar jihar Katsina.
To, alhamdulillah, shi babban albishir da za a ba da mutanen Katsina shine zaɓen mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda da suka yi.
Ai ba mu da wani albishir da ya wuce shi, domin zaɓen shi, sun zaɓe shi ne based on cancanta. Al'ummar Katsina sun zaɓi Malam Dikko Umar Radda PhD saboda cancantar shi. To kuma wannan zaɓe da aka yi mashi, mu gare mu shine babban albishir, saboda akwai ƙudurori, alƙawula da ya ɗauka, kuma muna tabbatar wa mutane in Allah da muna cikin waɗanda za su kama mashi, za mu taimaka mashi wajen sauke wannan nauyin insha Allahu. So ba mu da albishir ɗin da ya wuce yin amfani da duk damar da muke da ita domin mu taimaka ma mai girma gwamna ya sauke alƙawalan da ya cika. Na gode.
To, a lokacin da mai girma gwamna ya rantsar da ku, ya umarce ku da ku yi aiki tukuru kamar yadda ya kamata, kuma ya bayyana cewa duk wanda aka sama bai yi abin da ake tsammanin ya yi ba, to wuri ne na al'umma, ba za a ce lallai sai an tafi da shi ba. Wannan magana ta ƙara muku ƙwarin gwiwa na ku ƙara zage damtse kenan?
To alhamdulillahi, a shi duk wanda ya san mai girma gwamna Malam Dikko Umaru Radda PhD ya san mutum ne wanda ba rago ba. In ka bi tarihin shi, ma'aikatu da aikace-aikace da ya yi da kuma ma'aikatu da ya riƙe, za ka san cewa rago bai tafiya da shi, rago baya tafiya da shi a gaskiya. Kuma maganar da ya yi ta ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma dama mun zo da zeal, mun zo da karsashi na mu taimaki al'ummarmu, mu taimaki jihanmu, mu yi ma al'ummarmu magana, mu yi ma jihanmu aiki. Dukanmu, ko kuma in ce yawancinmu, matasa ne wanda za mu so mu yi abun da sunanmu zai daɗe ana faɗin shi. So duk wanda yake matashi kuma yake so sunan shi daɗe ana faɗin shi a ɓangaren siyasa da taimakon al'umma, so ina tabbatar maka ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin ƙoƙari ya ga cewa ya cimma gurin aikin da Allah ya ɗora mashi. So bayanin mai girma gwamna ya ƙara mana ƙwarin gwiwa. Insha Allahu za mu yi abun da mai girma gwamna da al'ummar jihar Katsina za su yaba da shi a iyakar zaman da za mu yi a wa'innan ma'aikatu namu in Allah ya yarda.
Wannan ma'aikata daga cikin haƙƙinta akwai kulawa da marasa galihu da kuma musamman masu taɓin hankali. Na sani cewa akwai wannan tsare, ko wani irin tsare-tsare ne kuka yi dangane da hakan?
To alhamdulillahi, a kamar yadda kake maganan nan, yau da safe mun tattauna da akwai darakta na social services, ya zo ya fara briefing ina kan cewa akwai 'yan uwanmu masu taɓin hankali da sun samu report cewa akwai wannan cases ɗin wanda akwai su suna nan suna yawo, musamman a irin wannan yanayi na ruwa da ake yi. Akwai ruwan sama wanda mutumin da ke da taɓin hankali kila bai da inda ma zai shiga, waje suke, ruwa na bugunsu. So insha Allahu na ce je ya kawo min report ɗin mu gani, mu duba abin da ya kamata, ina ya kamata, me ya kamata a yi masu. Insha Allahu, kamar yadda na gaya maku dama, wannan aikin mu ne kuma za mu yi ƙoƙari duk abin da ya shahi ma'aikata ta Rural and Social Development, duk aikin da ya shahe mu, in Allah yadda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi shi domin mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana.
To, mai girma gwamna duka a cikin jawaban shi a lokacin rantsarwa ya umarce ku da cewa duk da aikin ofis da za ku yi, to kuma ku riƙe mutanen ku 'yan siyasa, kada ku sake su, kada a yadda 'yan siyasa. Ya za ku yi ta wannan ɓangare?
To alhamdulillah, shi abin da ya kawo mu nan wurin siyasa ce gaskiya. Kuma mai girma gwamna shi kanshi ya ƙara gargaɗan mu cewa mu riƙe siyasa, mu riƙe 'yan siyasa. So shi duk ɗan siyasa Gurin shi ya kyautata ma al'umma. Gurin ɗan siyasa ya ga cewa al'ummar shi sun ci gaba. Ni ɗan siyasa ne, na riƙe ƙaramar hukuma a matsayin caretaker, na yi takara ta House of Reps har sau biyu. So kaga zan iya kiran kaina ɗan siyasa domin zama da mutane lafiya, kyautata ma mutane, girmama mutane shine abin da mai girma gwamna ya gargaɗi da mu yi, kuma cikin shi muke. Kuma in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da girmama mutane, kyautata masu, ba mai mutunci mutuncin shi, da tsara kuma aikin da aka bamu. Domin shi aikin in shi kaɗai ka riƙe ba ka kyautata wa mutanen, to akwai matsala. In kuma ka riƙe maganan mutanen ba aka aikin, mai girma gwamna ya gaya mana duk wanda ba zai iya aikin nan ba zai sauke shi ko ya canza mai wuri. So in Allah da za mu yi ƙoƙari za mu haɗa ayyukan nan guda biyu, aikin ministry da aka babu da kuma aikin al'umma. Domin Allah da duk weekend na gaya ma stakeholders ɗin wuraren da na fito, musamman mutanen Dutse Local Government da Mashi, cewa weekends in Allah da in dai muna free za mu rinka leƙawa mu ci gaba da hulɗa da mutanenmu. Sannan kuma duk abin da ya samu mutanenmu a rinka ƙoƙarin sanar da mu, abu na jaje, na murna, na barka da sauransu. So za mu ci gaba da yi, wanda in Allah yadda in mun tashi aikin ofis za mu je mu yi wa'incan. Na gode.